Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Don haka yanzu ya kama mani da idan ina fahimtar wannan daidai cewa yi ma wasu kamar yadda za mu sa su su yi mana yana da wani allaka da buɗe mana wannan ƙofa a sama. A gaskiya za mu yi amfani da kalmar nan ta H yau wanda haɗaya ce. Muna yi kamar kalma ce mai datti a zamanin nan. Kowa suna so kullum su san me za su samu ba me za su bayar ba. Kasancewa sai ni na nufin ka damu musamman kuma kaɗai akan riban ka jin daɗinka. Ka cika da kanka, ka so kanka, kasance da faɗin rai da yancin kai, kasance da yalwa. Komai ya zama a kanka kawai. Bari in sake maimaita abin da na faɗa ranar Alhamis da dare sa'an da muka yi magana akan kada mu zama da son kai. Ba mu nufin cewa kada ka taɓa yin komai ma kanka ba. Kana bukatan ka yi ma kanka abu, ba za ka kasance da lafiya ba idan ba ka yi ba. Yana da kyau ka yi abubuwan da kana jin daɗin shi. Yana da kyau ka samar wa kanka wasu abubuwan da lallai kana so. Kana aiki tukuru, kana bukatan ka kula da kanka. Yana da kyau ka yi dariya, yana da kyau ka yi hutu, yana da kyau ka yi wasa. Don Allah ka kula da kanka, ka zuba jari ma kanka, ka zuba jari a cikin kiwon lafiyarka. Amma kada ka duƙufa ga kanka da son kai da sai kanka kawai ba. Don haka kamar yadda na faɗa kullum muna so mu samu daidaici. Yanzu muna so mu yi rayuwa inda ba mu so mu faranta wa kanmu rai ba ne, amma muna so mu faranta wa Allah rai ne. Bari mu dubi Kolosiyawa Sura 1 aya 10. Mai yiwuwa bari in tambaya kawai ko wani a nan ya taɓa kasancewa da matsalar son kai. Mutane kamar dozin biyu? To ina zaton sauranku za su irin kasance ba su jin daɗi kawai kenan yau. Da za ku yi tafiya rayuwa da bi da kanku wanda ta cancanta ga Ubangiji, kuna gamshe shi sarai, kuna ba da ‘ya'ya cikin kowanne kyawawan aiki. Yanzu babu wani damuwa da roƙon Allah ya baka wani abin da kana so, amma idan abin da kake so ko ina so ba shine abin da Allah yake so ba, to sai a take mu kawar da wannan shirinmu mu rungumi nasa, ko da ba shi da daɗi, ko da yana da zafi, ko da yana nufin haɗaya ne. Haɗaya na wani ɗan lokaci ne yake kaiwa ga farin ciki mai yawa. Akwai wani a nan wanda lallai Allah yana horar da kai akan barin wani abun da yana da muhimmanci maka, amma ka sani Allah yana gaya maka ka bar shi kuma har yanzu dai baka kai ga bari ba tukunna? To, da kyau, wannan domin ka ne yau. Zan iya ce kawai yau Allah ba zai canza zuciyarsa ba? Yana da kyau kullum a gare mu mu fahimci cewa ba zai canza zuciyarsa ba komai lokacin da mun kawar da shi. Kuna ba da ‘ya'ya cikin kowane kyawawan aiki. Kuna ƙaruwa cikin cikakken sanin Allah da cikakken yaƙini sarai mai zurfi, wayewa da fahimta. Kuna gamshe shi sarai cikin kowane kyawawan aiki. Yanzu, ina so in karanta maka wani ɗan gajeren labari da ake kira yadda za ka kasance shirmamme. Kawai don idan akwai wani yana son wannan, zan iya gaya maka yadda za ka samu. Ka yi tunani a kanka kullum. Ka yi amfani da ni a koyaushe yadda za ka iya. Ka ci gaba da auna kanka da ra'ayin wasu mutane. Ka yi kwaɗayin jin yadda mutane ke magana a kanka idan ba shi ne abin da kake so ka ji ba, ka ji haushi. Ka yi tsammanin kowa zai gode maka. Ka zama mai yin zato. Ka yi ƙishi da ƙyashi. Ka zama mai sa kaɗuwa da ɓata rai da sauri. Kada ka taɓa yafe suka. Kada ka yarda da kowa sai kanka. Ka nace akan zaɓi da karamci ko yaushe. Ka nemi a yarda da ra'ayinka akan kowane abu. Ka yi fushi, ka yi takaicin kanka idan mutane ba su godiya da kai akan abin da kake masu. Kada ka taɓa manta da yawan abin da ka yi ma sauran mutane, ka yi tunani a kansa kullum.
Amma ka tuna abin da suka kasa yi maka, ka ƙi yin aikinka, ka nemi a dukan lokaci ka nishaɗantar da kanka, ka kuma yi kaɗan yadda za ka iya yi ga sauran mutane. Yanzu, abin da ya auku mani sa'an da nake karanta wani a cikin tsakiyar karanta shi, shine haka ne daidai da nake a da. Ina nufin zai yi babu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da ba ni da laifinsa sa'an da na fara tafiya na da Allah shekaru 38 da suka wuce ba. Kuma ina nan domin in gaya maka yau cewa wannan ɓatu ne mai matuƙar amfani. Yesu ya mutu ne saboda kada mu sake rayuwa domin kanmu kuma amma domin sa. Korintiyawa ta biyu Sura 5 aya 15. Ya mutu domin ya gafarta mana zunubanmu, ya mutu saboda mu tafi sama, ya mutu saboda mu samu zumunta da Allah. Amma ya mutu ne saboda kada mu sake rayuwa domin da kuma makanmu ba. Abu mafi girma da Allah ya cece ni daga gare shi shine ni. Yana da ban mamaki sosai da zan tashi kowane rana in yi wani abu ba sai dai in yi ta tunani a kaina dukan lokaci. Mutanen da sun dukufa ga kansu kawai mutane ne waɗanda sun roɗi kansu. Suna tsammanin da zaran sun yi ma kansu kuma da zaran kowa ma za su na yi masu kuma za su kasance da farin ciki. Amma akasin daidai shine gaskiya. Luka Sura 9, 23 zuwa 25. Ya ce masu duka idan kowane mutum yana nufi shi bi ne, sai shi musun kansa, ya ƙi kansa, ya manta ya daina ganin kansa da ribansa, ya ƙi da kuma ya bayar da kansa. Sauƙin wannan shine yana cewa idan lallai kana so ka bi ni to sai ka ɗauke kanka daga zuciyarka. Ka ɗauki giciyanka kowane rana ka biyo ni. Giciyan da Yesu ya ce mana mu ɗauka ba shi ne bala'i ba da cuta da kowane irin tsiya da za ka kawo ba. Kasa wani lokaci idan mutane sun samu matsala za su ce to kasan giciye na ne na ɗaukawa kawai. To ƙwarai wancan ba shine giciyen da Yesu ya ce mana mu ɗauka ba, i sai mun fuskanci abubuwa. Amma ya zo ne ya ba mu nasara akan waɗannan abubuwa. Gicciyen da ya ce mana mu ɗauka shine mu yanke shawara mu yi rayuwa na rashin son kai a cikin duniyan da mutane suna bukatan su ga Yesu. Kuma Yesu ƙauna ne, ba abu ba ne kawai wanda yana yi, shine abin da shi yake. Yana zubo mana da kaunan shi zuwa cikinmu, domin mu karɓe shi mu warke, sa'an nan mu bar wannan ƙaunar ya zubo daga cikinmu zuwa wasu mutane. Allah yana aiki ta wurin mutane. Muna ta roƙon Allah ya yi wannan, ya yi wancan, da kuma Allah ka magance wannan matsalan, da ka magance wancan matsalar. Na rasa mai zai faru idan mun so mu yi addu'a. Allah, ina so in yi ma wannan mutumin da yake jikata addu'a, idan kuma kana so ka yi amfani da ni ka nuna mani abin da kake so in yi. A gaskiya zan ƙalubalance ka yau. Ka fara yin addu'a kawai kamar haka, domin za ka yi mamaki idan ka daina yi ma Allah addu'a ya taimaki wasu mutane. Wancan baya yin tsadar komai. Zan ji na yi addini sosai idan na yi wancan. Amma idan na fuskanci aiki ƙwarai na ce yanzu Allah ban san ka gane. Ban san ko akwai wani abu da kake so in yi ko babu ba, amma idan kana so ka nuna mani menene abin kuma ka bani alherin yin shi. Kuma wani lokaci muna duban matsalan kuma ba mu tunani cewa Allah zai yi amfani da mu saboda matsalan ya yi mana girma duka da kanmu. Amma ka san babu laifi a tafiya ana samun wasu 'yan Kiristoci marasa jin daɗi da kasance a tsiyace. Su hauro su taimaka maka, ina gaya maka muna yin rai ne sa'an da akwai buƙata, kuma muna so ma biyan shi. Ruhu mai tsarki yana ajiye damammaki da yawa a gabanmu, domin mu sa wasu a gaba kafin mu idan har za mu yarda. Bari in ba ku misali, wani ya faru ne kawai. Misalin sati da suka wuce, Dave da ni mun tafi ɗan tafiya zuwa Branson, Missouri, domin mu ɗan huta kuma mu ga wasu bukukuwan da suke tafiya a can. Sai muka je wani shagali ɗaya da a gaskiya ba shi da kyau kawai ko kaɗan. Don haka na rigayya ina da shiri na cewa bayan hutun minti 30 zan tafi abina. Don haka sai na ce wa Dave wannan lallai ba shi da kyau, ya kamata mu tafi.
In an ɗan dakata, sai ya ce, kin san, ni ma ina irin tunani akan haka ɗin. Sai ya ce, ba na ji kamar Allah yana so mu tafi. Kuma na riga ya kamar irin na san dukan hakan, amma ba na sa hankali na duka akan Allah kamar yadda ina buƙata, saboda ka san wani lokaci idan lallai kana so ka yi wani abu, za ka irin ɗan ajiye Allah a gefe da sauri. Don haka, ka gane, ina da ɗan to, me yasa muna buƙatar mu zauna? Sai ya ce, to, ya ce yanzu na yi tunani a kan shi, sai ya ce, inda ke ce wancan, kuma mutane sun tafi, ya ce, kin san yadda kike ji idan wani ya tashi ya tafi sa'an da kina wa'azi. Sai ce, ina tsammani kawai zai sa shi ya ji ba daɗi. Sai ya ce, ina tsammani bari mu zauna kawai. Don haka take sai na sani cewa yana da gaskiya. Ka sa wani ɗan ƙarami abu a cikin Littafi Mai Tsarki da yake cewa kai ma waɗansu kamar yadda kai ma kana so su yi maka. To, wasu ‘yan makonni baya na so mai yin ƙoƙarin in yi rayuwa bisa wancan, kuma na samu wasu awowi. Sai washe gari kuma sai na sake farawa, sai washe gari kuma na sake farawa. Sai Allah ya ci gaba da kawo mani wancan nasin, sai na yi tunani cewa to za mu yi faɗa kenan. Saboda ba na ma tsammanin cewa mun fara ma da fahimtar yadda zai canza rayuwarmu da yawa idan a gaskiya mun yi hakan. Kun san cewa da zai zama babu matsaloli a cikin auratayya idan mutane sun yi haka. Bari mu duba Matta Sura 7 somawa daga aya 7. Ku ci gaba da roƙa za a ba ku, ku nema za ku samu, ku ci gaba da ƙwanƙwasa da biyayya za a buɗe maku ƙofa. Gama dukan wanda yake roƙa yana karɓa, wanda yake nema kuma yana samu, wanda ke ƙwanƙwasawa kuma za a buɗe masa ƙofa. Don haka muna gani cewa Allah yana gayyata mu mu kawo masa bukatunmu har ma mu zama ƙwarin girmamawa a wasu lokatai. Yanzu wane mutum ne daga cikinku idan ɗansa ya roke shi ɗunkulen gurasa za ya ba shi dutse? Ko kuwa idan ya roƙi kifi za ya ba shi maciji? Idan fa ku da kuke miyagu kun san ba da kyautai masu kyau ga ‘ya'yanku, balle Ubanku wanda ke cikin sama cikakke da shi haka za shi ba da alheri ga waɗanda suke roƙonsa. Don haka wannan gayyatan sarai ne. Roƙa ka ci gaba da roƙo, nema ka ci gaba da nema, ƙwanƙwasa ka ci gaba da ƙwanƙwasawa. Allah yana da kyau. Yana so ya taimake ka. Idan ka roƙe shi wani abu, ba zai baka wani abu mara kyau ba. Idan za ku zama albarka ga ‘ya'yanku a yadda kuke miyagu, to yaya yawan yadda Allah zai albarkaci ‘ya'yansa? Amin. Allah zai yi da yawa fiye da haka. Ga ɓangaren da nake so ku gani, aya 12. Sa'annan kuma ba zai kasance a can ba, idan abin da muke shirya mu karanta ba, idan ba shi da nasaba sosai da abin da muka karanta yanzun nan. Don haka, dukan iyakar abin da kuke so mutane su yi maku, sai ku yi masu hakan nan kuma. Gama wannan shi ne cikar Attaura da Annabawa. To yanzu ya yi mani kamar idan ina fahimtar wannan daidai, cewa wannan yi ma wasu abin da kana so a yi maka ɗin yana da wani nasaba da buɗe mana wannan ƙofan a sama. Duba, za mu fi so mu yi tsammanin cewa za mu iya mu wulaƙanta mutane kawai mu kuma yi yadda muke so, sa'an nan idan muna da buƙata mu je mu roƙi Allah kawai ya biya mana bukatan. Kuma Littafi Mai Tsarki ya koya mana sarai cewa idan muna fushi kuma mun ƙi mu gafarta wa mutanen da suka ɓata mana rai, to Allah ba zai ma gafarta mana ko ya amsa addu'ar mu ba. Kuma bana ma tsammanin ma mun fara fahimtar Kiristoci nawa ne suke fushi. Ina nufin yana nan kamar annoba ne kawai. Ban taɓa koyarwa akan wani irin gafara, fushi, husuma, baƙin ciki a kowane irin taruwan da a ƙarshe in yi tambaya cewa nawa ne daga cikin ku kuke bukatan addu'a a wannan ɓangare ba ƙarawa nake yi ba. Ban taɓa yin wani taruwa ɗaya inda na yi hakan kuma ban samu aƙalla kashi 70 na dukkan taro mutane da suka tashi a tsaye akan kafafunsu ba. Kuma zan yi gaskiya, yana damuna. Saboda akwai abin yi da yawa a cikin wannan lokacin da muke zaune a ciki, kuma Allah yana buƙatar mu mu cika da lodi sosai. Amen. Muna buƙatar mu kasance da cikakken lodi cike da ikon Allah, amma ba wannan ƙananan rayuwa na son kai da sai ni, inda muna da kanmu ne kaɗai a zuciyarmu a dukan lokaci ba.
Kuma ka san me zai yiwu ba kamar haka kake ba ko kaɗan, kuma ina fatan da addu'a ba haka kake ba. Amma na tabbata haka ne a wani lokaci, kuma idan baka buƙata wannan saƙon a yau, zan yi wa'azi wa kaina kawai saboda har yanzu ina buƙata wani course na sabuntawa kowane lokaci yanzu da anjima. Amin. Don haka idan babu komai, wannan inshora ce yau na taimaka mana mu zauna daidai akan layi. Roƙa ka ci gaba da roƙo, nema ka ci gaba da nema, ƙwanƙwasa ka ci gaba da ƙwanƙwasawa. Allah yana da kyau kuma yana so ya albarkace ka. Don haka, kuma duk abin da kake so wasu mutane su yi maka, ka so ma yi masu wannan kafin su fara yi maka. Ba za mu iya mu jira mu yi abu da kyau bayan wani ya yi mana kirki ba. Mutum mafi girma sosai shine wanda ya fara tafiya da farko. Amen. Sai ka yi ma wani kirki na dogon lokaci tukunna kafin ka sami sakamako mai kyau. Amma ko da baka taɓa samun kyakkyawar sakamako daga gare su ba, za ka sami lada daga Allah. Ka ji ne kuwa? Bari in sake maimaitawa, sai ka yi ma wani kirki na dogon lokaci tukuna kafin ka fara samun sakamako mai kyau. Kuma ko da ba su taɓa yin abin da kake so su yi ba, kada ka ji kamar ka ɓata ƙoƙarinka saboda kana da lada da ke zuwa daga Allah. Allah ya yi mana alkawari cewa za mu girbi bisa ga abin da muka shuka, kuma sa'an da ya komo, ladansa da sakamakonsa zai kasance tare da shi. Aya 13, ku shiga ta matsatsiyar ƙofa, gama ƙofa da faɗi take, hanya kuwa mai faɗi wadda ta nufa wajen hallaka, mutane da yawa fa suna shiga ta wurinta. Amma ƙofa ƙarama ce, matsatsiya da matsi wadda ta nufa wajen rai, masu samun tafa kaɗan ne. Yanzu zan faɗi gaskiya, ya zama mani da ɗan wahala a jiki in ci gaba da zama a wancan wurin shagalin. Ko da yake na sani cewa shine abin da ya dace in yi, ko da yake na son in yi ma Allah biyayya, na yanke shawarar in zauna a wurin, ba zan iya jira ya ƙare ba. Ka san saboda kawai muna yi wa Allah biyayya, wancan ba nufin cewa jikinmu zai tattafi yana fitar da ƙananan kumburi akan fatar jikinmu ba. Ina nufin wannan shine inda an yi mani gaskiya shan wahala don Kristi ya zo ciki. Wancan ba kalma ba ne wanda muke so mu riƙa yin amfani da shi sosai a cikin majami'a. Mutane ba su cika son ka idan kana magana akan shan wahala. Kuma ka san lallai akwai irin shan wahala da Yesu ya riga ya biya wanda ba sai mun sha ba. Amma littafi mai tsarki ce idan ba mu yarda mu sha wahala a cikin jiki kamar yadda Kristi ya sha ba, to lallai ba za mu taɓa yin tafiya a cikin ruhu mu kuma yi biyayya ga Allah ba. Dole mu yarda mu sadaukar da abin da muke so sau da yawa saboda mun san cewa ba shine abu mafi kyau ga mulkin Allah ko ma wani daban. Yanzu da na fita daga wancan wurin, kuma watakila da na yi hakan inda ba don Dave yana ɗan sauraro kaɗan fiye da ni ba. Wani lokaci ina yin sauraro fiye da shi, wani lokaci yana yin sauraro fiye da ni, shi yasa muka yi ƙungiya mai kyau. Kuma ka san wani lokaci zan yi shiri in ba ma wani lallai abin da suka cancanta, sai Dave ya ce, to ina tsammani muna buƙata mu nuna masu jinƙai, sai kuma wasu lokutan zai yi kamar kai wancan mutum yana buƙata ya kauce daga kan hanyar nan, ba zai iya tuƙi ba ko kaɗan. Sai ina kamar to kada ka yi kamar haka, ka gane watakila bai ganka ba ne. Don haka yana da kyau ka kasance a kewaye da mutanen da za su tunashe mu idan mun fara kaucewa daga kan layi kaɗan. Amen. Amma yanzu ga abin da yake faruwa da mu, na ba da gaskiya a yawancin lokuta. Bari kawai mu ce watakila da na tashi kawai na tafi abina, kuma ka san me, da na tashi na tafi ɗin, da zan kuwa sani a cikin zuciyata cewa wancan mai yiwuwa ba shine abu mafi kyau na yi ba. Da kuwa zan san wancan, na rasa ko sau dozin nawa ne a rana ko sati da muke jin wancan, kuma muna danne wancan ji ɗin. Muna ci gaba mu je mu yi abin da muke ji kamar yi. Zan ba ku misali a sujada cikin majami'a. Nawa daga cikin ku kuka san lallai ba abu mai kyau ba ne a cikin duniyan nan ka zo sujada da latti? Kana damun tarin sauran mutane da suna ƙoƙarin sujada ma Allah. Ku nawa kuka san cewa lallai ba, ina nufin ina samun shi da wahala in gaskanta cewa kowa ma a lokacin kira zuwa kan bagadi, sa'an da ana yi wa mutane magana akan cetonsu, ina samun shi da wahala in gaskanta cewa kowa ma zai iya tashiwa.
Da jin daɗi ku gafarce ni, gafarce ni, gafarce ni, gafarce ni. Kuma ka san me? Akwai ƙananan abubuwa, amma da gaske su ƙananan abubuwa ne? Akwai ƙananan yan yawan da suke ɓata gona anab. Kuma ina tsammani za mu iya mu koyi biyayya a cikin waɗannan ƙananan abubuwa, sa'an nan lallai ba za mu sha wahala a wajen yin biyayya a cikin manyan abubuwa ba. Yawanci waɗannan abubuwan kuwa abubuwa ne da ke tsakaninmu da Allah. Ba abubuwa ba ne da zaka je kana faɗa ma wani a kai, kawai abu ne kawai wanda ka sani irin Allah yana so ka yi wannan ko baya so ka yi wancan. Sa'an nan don kawai kana son shi kuma kana so ka faranta mashi rai zaka je ka yi. Kuma idan baka jin daɗi to sai yaya baka jin daɗi har yanzu kana da babban yanayin ji a cikin ka. Don haka daga abin da zai faru da na tafi. Don irin na gano cewa bai dace ba. A cikin dukan yiwuwa ranan nan watakila har zuwa gobe. Da na irin ji kawai ba na murna kamar na koyaushe, kamar ban san menene matsalar ba. Na rasa ko sau nawa ne muna ta yawo muna tunani ban san menene matsalar ba, ina cikin wani irin yanayi ne kawai yau kuma ban sani ba. Ban san me ya kawo shi ba, sa'an nan yayi muni muna duba kewaye mu fara ɗora laifi akan wani daban. To kai ba wannan ba, kuma kai ba wancan ba, kuma kai ba wani abu daban ba ne. Kuma zai zama da ban mamaki idan za mu yi gaskiya mu fara ce ma Allah me yake faruwa a nan. Ka san kuma a gaskiya da na gaskanta cewa lallai da na zuba ma farin ciki na gubba ta wurin wani abu a cikin sauƙi kamar rashin yi ma wani kirki ta yadda zan so a yi mani kirki. Dukanku kuna tunanin ba ni da damuwa ko kuma kuna kamar a'a wancan ya mani yawa sosai. Don haka ban shirya wannan ba sai da safen nan, amma na yi tunani zai maka magana na 'yan mintoci kaɗan akan shuki da girbi. Littafi mai tsarki ce iyakar yadda zai kasance akwai duniya, akwai lokacin shuka da girbi. Kuma akwai bare mu gani 1, 2, 3, 4, ina da nasosi guda 5 da sauri akan shuki da girbi. Don haka bari in ce na farko kafin in faɗi wannan cewa abu mai ban mamaki ne wannan abin na shuki da girbin nan yana ba mu iko da yawa. Kuma a gaskiya idan zan sami wani abu ta wurin shuka shi a rayuwar wani daban, to wancan zai bani wani minzanin iko akan inda na nufa. A wani zance idan ina so mutane su yi abota da ni, to dukan abin da zan yi kawai shine in so mai yin abota. Littafi mai tsarki ce idan ina son Allah ya gafarta mani, dukan abin da zan yi kawai shine in gafarta ma kowaye da ya wulaƙanta ni. Idan ina son jin kai sa'an da na yi kuskurori, to duka abin da zan yi domin in sami wannan jin kai shine kawai in zama mutum mai jin kai wanda yana nuna wa wasu mutane jin kai. Yanzu ban san game da kai ba, amma ina son iko da mallaka. Don haka wannan abin na shuka da girbi yana sa ni murna. Saboda wancan na nufin, oh, idan ina son mutane su ƙara sona, dukan abin da zan yi shine in fara yi masu kirki. Halo? Wannan ɗaukacin abin yana da ban mamaki ƙwarai, wannan damar da Allah ya ba mu. Matta Sura 7 ayoyi 2 na farko. Kada ku zartas domin kada a zartas maku, gama da irin shari'a da kuke shar'antawa da ita za a shar'anta maku, da mudun nan da kuke aunawa kuma da shi za a auna maku. Wancan ba zai fi haka sarai ba, zai fi. Nawa daga cikinku ba ku son wasu mutane suna tsokanan ku saboda dukan laifinku? Nawa daga cikinku za ku so wasu mutane kawai don ku ɓoye wasu daga cikin kuskurorinku kuma su rufe bakinsu a kan shi? To hanya mafi kyau na samun wannan shine ka fara bayar da shi. Uh-oh. To sai kawai in gama da harsasai daga duka bindigogi biyun. Zan bar gari, zan sake komawa August mai zuwa, kuma ka gafarta mani a wancan lokacin.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.